بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سورة أنزلناها وفرضناها.
Ita wannan sura sura ce da muka saukar da ita, sannan kuma muka wato muka kyautata wato hukuncin da ke cikinta.
نعم. وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Muka saukar da ayoyi bayyanannu a cikinta masu bayyanannun ma'anoni don ku dinga wa'azantuwa da abin da ke cikin su.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Ɓarawo da ɓarauniya, ku daki kowanne daga cikinsu da bulala 100.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Shine ayi ɓarauniyar da ɓarawo, a wannan mazinaci kai, mazinaciya da mazinaci, kowanne kuma su bulala 100.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Idan kun zo tsaye da haddi, kada tausayi ya kama ku. In dai hukunci Allah ne sai ai, to kar a ji tausayi, in dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Kun wani yanki na muminai su halarci azabar da za a yi musu domin su kai labari, a ce ai wance da wane da suke abu kaza ga hukuncin da aka yi musu, labari duk ya tafi. To yawon labarin nan shine zai hana wani ma kada yi.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Shi mazinaci kada ya aura sai mazinaciya yar uwarsa ko kuma mai shirka da Ubangiji. Haka ma mazinaciya kar ta aura sai mazinaci dan uwanta.
نعم. وحرم ذلك على المؤمنين.
Ko kuma ko mai shirka da Ubangiji.
نعم.
An haramta yin wannan ga muminai.
والذين يرمون Na'am.
An ce ta sauka sanda waɗansu daga cikin wato fakirai na muhajirai suka dinga sha'awar su auri wato kamar misalin karuwai mata mushrikai, a halin suna da wadata, tunda su kuma mazajen ba su da wadata don su dinga ciyar da su. To shine Allah ya saukar da wannan. Amma an ce an soke ta, shafaffiya ce da wanki wani ayami minkum. Allah ya ce ku auri zaurawa daga cikin ku. To waɗannan zaurawan sun ƙunshi mushrikan, sun ƙunshi mazinatan, sun ƙunshi wanda ba mazinatan ba. Kuma akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yahrimu bi zina halalu. Abin da Allah ya halatta ba zai haramta ba saboda zina. Saboda haka a nan an samu inda hadisi zai shafi ayata Alqur'ani.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Waɗanda suke jifan kamammu wato daga aikin zina, sannan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, waɗannan sai ku yi wa kowannensu bulala 80.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Wanda ya zama kuma musu wato bulalan nan ta ƙage da suka yi, ta jifa da suka yi, to kar ku sake karɓar shaida su har abada. Kuma waɗannan su ne ainihin fasikai gurin Ubangiji.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan sannan suka gyara aikinsu, waɗannan Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Waɗanda suke jifan mazajensu da zina, sannan ba su da shaida sai su kawo kansu, ba su da wata shaida kan haka ɗin, to abin da za su yi shine shaida ɗayansu shine ya rantsuwa guda huɗu cewa wallahi shi na cikin masu gaskiya a cikin abin da ya jefe ta da shi na aikin zina.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Rantsuwa ta biyar ku da zai yi shine ce ya yarda Allah ya tsine masa albarka in ya kasance daga cikin masu ƙarya a cikin abin da ya jefe ta da shi.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Kuma abin da zai ije mata azaba, wato ya kawo mata da haddin zina, ita matar da aka yi mata wannan jifa, shine ita ma ta rantsuwa guda huɗu cewa wallahi shi ina cikin makareta a cikin abin da ya jefe ta da shi.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Rantsuwa ta biyar kuma da za ta yi shine ta ce ta yadda Allah ya fushi da ita in ya kasance daga masu gaskiya cikin abin da ya jefe ta da shi. An ce ita shi gadabun nan a nan ba a yi masa tawili.
ولولا Na'am. نعم.
Yawanci duk inda aka ga gadabun lahi ana yi masa tawili sai a ce azabar Allah, amma kalmar fushin ba a fiye san a sake ta a ce fushin Allah ba. To amma a nan Imamu na Malik ya ce to a nan ba a yi masa tawili, fushin za a faɗa. Mutum ya ce ya yadda Allah ya fushi da shi. Shi Imamu na Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ina cewa shi a gurinsa wato da mutum Allah ya fushi da shi gara a jefa shi a jahannama.
Fushin Allah ya fi jahannama a gurinsa.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ba dan fifikon Allah a gare ku da rahamarsa ba da rufe asirinku, kuma Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai hikima ne sai tsarinsa, da ya gaggauta yin azaba gare ku ga wanda ya cancance ta.
نعم، إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wallahi waɗanda suka zo da ƙage, suke wato wannan ƙage mummuna, suka jefi uwar muminai, uwar mu na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda suke wannan ƙage wasu jama'a ne daga cikin ku.
لا تحسبوه شرا لكم.
Kar ku ɗauka wannan abin da suka yi sharri ne gare ku.
بل هو خير لكم.
Allah ya ce bari dai wannan abu alkhairi ne gare ku.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Kowanne daga cikin ku sai ya ɗanɗani abin da ya aikata ne daga laifin da ya yi a cikin wannan.
والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Shi ko wanda ya ɗauki banga bangar ya haɗa wannan sharri, azaba matsananciya ta tabbata gare shi, ne Abdullahi dan Ubayyu dan Salula, sarkin munafukan Madina kenan. Wannan ta faru wato akan wannan hadisa mara daɗi wadda wato ya faru a sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin wato Banil Mustaliq, Banil Mustaliki, ya je yaƙin, ya dawo daga wannan yaƙin. Ta wannan yaƙin an tafi da ita sai da tunan Aisha radiyallahu ta'ala anha, kuma aka je aka yi yaƙin, aka dawo tare da ita. To ta zauna don ta biya buƙatarta, larura ta ɗan adam ta kama ta. To sai ta saukar da raƙuminta, shi wato wanda ke da raƙumin nata sai sun kai mata da shi, ta tsuguna ta sauka ta yi biya buƙatarta. To kuma da ta zo a wajen ta hau wannan taguwa tata, sai shi mai ɗaukar mai jan taguwar bai lura ba, bai gane cewa ba ta kai ba, tana can wajen biyan buƙata kawai, shi kuma sai ja taguwa ya tafi sa, sai bata a cikin daji. Tana zaune tana jiran ikon Allah har bacci ya ɗauke ta. To sai kuma can bayan lokaci sai ta ji wato tana cikin tana lallaɓa da mayafinta a kwance, ta ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe wannan bawan Allah shi wato daga cikin sabon Misdau shine wanda ya zo ya gane cewa ita ce, saboda ya kasance yana shiga cikin gidan shugaba alaihi salatu wasalam kafin a saukar da ayi hijabi, ya san yanayin kamanninta. Eh, ya san yanayin kamanninta. To da ya shiga sai ya gane ta, gane ita ce. Yana yin wannan kalma ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai ta ji gabanta ya faɗi. Sai ta biyo bayan ta gane cewa to lalle wani abu ya biyo baya. Ta zauna cikin wannan damuwa, kawai sai ya sunkuyar da raƙuminsa, sai ta zo ta hau. Tana hawa ya taho da ita, taho da ita, taho da ita har zuwa wato ya haɗu da ayari da ita. Aiko ana ganin su daga bayan nan su biyu. To sai shi sarkin munafukai dan Ubayyu dan Salula sai ce ai wani abu ya faru tsakaninsu, sai saki wannan sharri. Saboda haka wannan magana ta dinga yawo, ta dinga yawo, ta dinga yawo, ta dinga yawo. To shine Ubangiji ya saukar da wannan akan wato narkon abin da aka yi mata. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce kana ɗauka cewa wannan abin da ya faru, kana ɗauka wato sharri ne, alkhairi ne. Domin za mu ji irin abubuwan da ya jawo mata na alkhairin Ubangiji, wanda ba dan wannan abin da aka yi mata ba da ba ta samu waɗannan abubuwan da Allah ya sifanta ta da su ba.
لولا إن سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Ce wallahi Allah yake cewa abin da ya so, me yasa lokacin da mu'minai suka ji wannan magana ba za su ɗauka cewa su kawai su ce wannan ai kage ne bai dan ne ba, su kore wannan magana, kar ma su yarda da ita. Laula Allah ya so kada ma a tauna wannan magana tana zuwa duk mumini kawai kada ce to wannan ai shirme ne, wannan magana ma bai kamata ma mu tauna ta a bakunan mu ba.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Allah ya ce me yasa ba su kawo shaidu guda huɗu ba?
فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce aiko tunda ba su kawo shaidu akan wannan abin da suka faɗa na kage ba, a gurin Allah waɗannan su ne ainihin makareta.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce wallahi ba dan fifikon da Allah ya gare ku ba da rahamarsa, da azaba matsananciya ta sauka a gare ku a cikin abin da kuka kutsa akan lamarinsa.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Lokacin da ya zama ku dinga ɗiban wannan magana kuna watsa ta, ana cewa shi Sayyidina Safwanu ya yi wannan, ya aikata wani abin da yake mummuna da uwar muminai. Allah ya ce to wannan abin da ku dinga yaƙi da kuka dinga yawo da shi a zukatanku, a bakunanku, da abin da Allah ya so tun a karan farko, ku jefa da wannan magana, ku watsar da ita. Kuna ɗauka abu ne mai sauƙi, kuna sakin sa a bakunanku, amma fa
وهو عند الله عظيم.
abu ne mai girma a gurin Ubangiji.
ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Ubangiji ce me yasa sanda kuka ji wannan magana ba ku ce tsarki ya tabbata wa Allah, bai kamata a gare mu a ce mun yi zance da wannan magana ba, tsarki ya tabbata muka ya Ubangiji.
هذا بهتان عظيم.
Ce wannan kage ne mai girma.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ita Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta saba tana samun kulawa mai ƙarfin gaske daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci lokaci zai dinga shiga inda take, yana duba ta, ya ce yaya, kina lafiya? Ta ce lafiya lafiya. To amma kuma a wannan yanayi, musamman a ce ta samu ɗan janti, ta samu ɗan zazzaɓi, amma a wannan lokaci sai da ta zauna tsawon wata guda bai je inda take ba. Wannan kulawar da yake mata ba ta samun sa da gari sallallahu alaihi wasallam. Har dai ya zama wato Sayyidina sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Ali, ya kirawo Usama dan Zaidu, ya kirawo wato lokacin da wahayin ya rikice masa, yana sauraron ya ji abin da zai sauka wanda Allah zai faɗa masa gaskiyar lamarin. To sai kirawo Sayyidina Usama ibn Zaid, Sayyidina Ali, ya ce masa ku bani shawara kan wannan lamari, har yanzu ba a samu wani wahayi ya sauka wanda zai bayyana min hakikanin lamarin nan ba. Sayyidina Usama ibn Zaid ya ce ya Rasulullahi, wato ita dai Sayyida Aisha iyalinka ce, mu kuma ba san komai akan ta ba sai alkhairi. Abin da ya faɗa kenan. Sai ko Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullahi, ya ce wato idan wannan abu da yake damunka yana damunka, kawai ka sallame ta, mata suna da yawa, ka auro wata. Haka abin da suka faruwa kenan. Ana cikin wannan hali, damuwa ta yi damuwa gare ta, hankalin ta ya tashi, tana cikin musiba da bala'i. To har lokacin da Allah ya kawo yayewa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka kirawo mahaifinta Sayyidina Abubakar da mahaifiyarta suka zo, sai ce ku gaya mata in dai ta san ta aikata wannan abin ta aikata, ta nemi gafarar Ubangiji. Ta ce ita ba abin da za ta ce, sai dai ta ce Allah hasbunallahu ni'mal wakil. Saboda haka ana cikin wannan yanayi, to kuma sai ga manzon Allah ya fara murmushi, wahayi ya sauka, Allah ya tabbatar masa da cewa ita wankakkiya ce, ƙarya aka yi mata, ƙage aka yi mata, Allah ya wanke ta. Manzon Allah yana murmushi, sai yake cewa to alhamdulillah, Allah ya wanke ki, Allah ya tsarkake ki. Ya cika da farin ciki akan wannan, ita kuma ta yi shiru ba ta ce komai ba. To sanda ake maganar, ga mahaifanta suna daga nan gefen, shugaba yana nan tare da su, ita kuma tana can gefen. To sai Sayyidina Abubakar da mahaifiyar suka ce to tashi koma inda yake mana. Ta ce ita ba inda za ta je. Eh, ba inda za ta je. Eh, ta samu damuwa ta wannan abin da ya, domin tana da wata al'adar da idan ta samu damuwa da shi, in za ta yi rantsuwa sai ta dinga cewa, har shugaba yake cewa yana gane idan tana fushi da shi da kuma tana farin ciki da shi. Idan suna lafiya lafiya, in za ta rantsuwa sai ta ce wa rabbi Muhammadu, ina rantsuwa da Allah da ya halicci Annabi Muhammadu. Yace amma idan akwai dan ƙore haka, in za ta rantsuwa sai ta ce wa rabbi Ibrahim. Eh, tana rantsuwa da kakansa Annabi Ibrahim. To sai ce mata, suka ce ta je, ta ce ita ba inda za ta je, yana inda take. To shine fa Allah ya kawo wannan wankewa, ya kawo wannan waraka, kuma daga nan Allah ya faɗi wannan alƙawarin da zai mata na alkhairai, rahama, gafara, aljanna. Aka kira ta mumina, gafila, duk waɗannan kirarin da wanda ba dan an yi wannan ba da ba ta samu wannan abun ba. Eh.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya nemi ku wa'azi kan ku sake komawa zuwa yi mata kuce har abada in dai kun kasance mumini. Imamu na Malik, Allah ya kara masa yadda, ya kafa hujja da wannan, ya ce daga wannan ku abin da Allah yake faɗa cewa Allah yana wa'azin a sake komawa akan a yi mata kuce har abada in dai an kasance da imani, ce to duk wanda ya ƙara zargin nan Aisha da wani abin da yake na zargi irin wannan, to ya fita daga musulunci, ya zama kafiri. Tunda Allah ya ce abadan in kuntum mu'minai, in dai kun kasance mu'minai, to kar ku sake koma zuwa zarginta. Ashe idan an zarge ta din, to me aka yi kenan?
An fita daga imanin kenan.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayanin ayoyinku a gare ku, ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Allah ya ce ba ma Sayyidatuna Aisha uwar mu'minai ba, wallahi duk waɗanda suke son mummunan labari ya dinga yaɗuwa a tsakanin muminai, muminai ma kawai yan uwanka ka dinga son mummunan labari ya dinga yaɗuwa nasu, to wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata akan wanda yake yin wannan. Wanda yake son mugun labari ya dinga yaɗuwa na muminai, to wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansa a cikin duniya da lahira.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah yana sane da komai, amma ku ne ba ku san komai ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Abin takeici, yau kuma mutane sun fi sha'awar wancan labarin. Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu, a ce wani abu wato tuntuɓe ya faru mummuna, to an fi yawo da shi. Wanda Allah baya son yawo da wannan mummunan labarin. Amma idan alkhairi ne sai ka ji shiru, ba za ka ji an faɗe shi ba, sai idan ya zama mummuna ne. To Allah baya son wannan abu.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji ya san komai, ku ne ba ku san komai ba.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Ba dan fifikon Allah a gare ku da rahamarsa ba, kuma da cewa Allah mai rahama ne mai jin ƙai gare ku ba, da ya gaggauta muku azaba kan wannan abin da ku dinga yi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku bi kawace-kawacen shaiɗan.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Wanda yake bin kawace-kawacen shaiɗan, hakika shaiɗan yana umarni da abin da yake na alfasha da kuma abin da yake abin ƙi a shari'ance.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Wallahi ba dan fifikon Allah a gare ku da rahamarsa ba, da wani a cikin ku har abada bai tsira ba.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama daga zunubai.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai sani da abin da ake aikatawa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Ma'abota fifiko daga cikinku da wadata, kar su yi rantsuwa kan cewa sun daina taimakawa ma'abota kusancinsu na zumunci da miskinai da muhajirai a cikin taimakon addinin Ubangiji. An ce ta sauka a zamanin da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi rantsuwa kan cewa ba zai ƙara ciyar da Misdahu ba. Misdahu wato ɗan halarsa ne, miskini ne, kuma ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halarci yaƙin Badar, amma kuma sanda aka fara yawo da wannan bakar magana, shi ma sai ya sa bakinsa a ciki, ya dinga taimakawa wajen yaɗuwarta. Da waɗansu mutane waɗanda shi Sayyidina Abubakar ya kasance yana taimakon su, yana ciyar da su, yana kulawa da harkar rayuwarsu. To tun da ku Allah ya saukar da wanke Nana Aisha, sai ya ce to duk irin waɗannan miskinan suke ƙarƙashin sa wanda ke taimaka musu, idan ba sun shiga cikin wannan abun, ba zai ƙara taimaka musu ba. Allah sai ya saukar da cewa a'a, kada ya yi haka. Ma'abota falala daga cikin ku da wadata, kar su rantsuwa kan cewa ba za su dinga taimakawa mabukata daga cikin ku ba.
وليعفوا وليصفحوا.
Su afuwa, su rangwame.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Shin ba ku son kuma Allah ya muku gafara? Sayyidina Abubakar ya gane cewa da shi Allah yake, sai ce ni ina son Allah ya mun gafara. Saboda haka ya ci gaba da ciyar da duk wanda yake ciyar da shi, yake taimaka masa, wanda suka shiga cikin wannan magana, kuma ya koma ya ci gaba da taimaka musu.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke jifan waɗanda suke wato kamammu kuma marafkana ga wani abin da yake na aikin saban Allah, ba su ma san shi ba, balle su aikata shi. Sannan masu isa matuƙa cikin imani da Ubangiji, masu jifan su da abin da yake mummuna, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su. Gashi wannan abu ya jawo mata, Allah ya ambace ta muhsana, wato kamammiya, mai kame kanta gabarin abin da yake na saban Ubangiji. Ya kira ta ghafila, wato marafkaniya, wanda inda ma hanyar da ake bi a san me yasa an bata santa ba. Ya kira ta mumina. A ce Ubangiji ya kira mutum da wannan lakaban nan guda huɗu, guda uku, ai mutum ya gama arziki.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A ran da harasansu da hannayensu da kafafuwansu za su dinga musu shaida da abin da suke aikatawa.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
A ran nan Allah zai saka musu da sakamakonsu na gaskiya.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Za su tabbata Allah shine tabbataccen sarki, shine kuma wanda ke bayyana komai.
الخبيثات للخبيثين.
Miyagun mataye sun tabbata ga miyagun mazaje.
والخبيثون للخبيثات.
Miyagun mazaje sun tabbata ga miyagun mataye.
والطيبات للطيبين.
Amma tsarkaken mata irin su Sayyidatina Aisha sun tabbata ga tsarkaken maza irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والطيبون للطيبات.
Tsarkakan mazaje irin su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sun fi dacewa ga tsarkakan mataye irin su Sayyidatina Aisha.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Waɗancanan ka sun ababen kubutarwa daga abin da masu ƙage suke faɗa musu.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Allahu akbar. Gashi nan an jawo, an ce wannan abin da aka ta yi din ya jawo Allah ya ce gafara da arziki mai girma ya tabbata a gare ta, shine aljanna. An rubuta shahada aljanna tun a duniya an bata.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku shiga ɗakuna waɗanda suke ba naku ba har sai kun nemi izini kun yi sallama ga mutanenta.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku don ku dinga wa'azantuwa.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Idan ba ku samu kowa a cikin wannan gida ba, ɗakuna ba, kar ku shiga har sai an izini gare ku.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
In kuma an ce da ku ku koma, ku koma, shi ya fi tsarki gare ku.
والله بما تعملون عليم.
Allah masani ne shi da abin da kuke aikatawa.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Babu laifi gare ku ku shiga ɗakunan da suke ba kowa a ciki, wanda akwai kayayyakin amfaninku a ciki.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah yana sanar da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga yawa muminai su kame gabaran idan su gabaran kallon abin da Allah bai halatta musu ba, su kame farjojin su gabaran aukar da su a inda Allah bai halatta musu ba. Wannan shi yafi tsarki a gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Ku faɗa muminai mata su kame gabarin idanunansu gabarin kallon abin da Allah bai halatta musu ba, su kiyaye farjojinsu gabarin aukar da su ga inda Allah bai halatta musu ba, kar su bayyana adonsu sai dai abin da ya bayyana a gare ta bisa larura, misali kamar fuska da kuma tafin hannu.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Su dinga buga mayafansu suna rufe kawukansu da shi, da wato wuyansu da kuma kirjinsu.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Kuma ka gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, su mata kar su bayyana abin da ke na adonsu sai ga mazajensu, ko kuma wato iyayen mazajensu, ko kuma wato matayen 'ya'yansu, ko kuma 'ya'yan mazajensu, ko kuma 'yan uwansu, ko 'ya'yan 'yan uwansu maza, ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mata, ko kuma matayensu, ko abin da hannun sai mallaka na daga bayi, ko kuma attabi'ina, su ne waɗanda suke wato tsofaffi, waɗanda suke masu bin umarni kawai, wato wanda ba sa iya gane kuma sai a ce da su binan can, ba mu abota buƙata a cikin mazaje ba.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Ko kuma ƙananan yara wanda ba su ma ba su da sha'awa, ba su fahimci menene ma al'auran mata ba, to wannan sa iya bayyana adansu a cikinsu.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Kar kuma su dinga buga kafafuwansu saboda wannan kwandagen da suke sakawa a da Larabawa suna amfani da shi, a Hausawan ma suna amfani da shi a lokacin da. Shine abin da ake ce masa kwandage. Ana sa shi na azurfa a kafa, ana tafiya, mata suna sakawa, yana ƙara cas cas cas. To kar su yi wannan, domin da an yi wannan, da an ji wannan cas cas din, za a ce to ai mata ne suka taho, sai wanda ma bai niyya ba sai ya daga ya ga wace ce wannan. To su daina wannan. To kuma abin da yake duk na mai kama da shi a yanzu, shi ma duk yana cikin wannan hukuncin. Kamar irin wato irin tafiyar da mata suke yi, akwai tafiyar da suke yi wadda in suna yin ta an san matan da suke wannan tafiyar, ita ma bai kamata su dinga yin ta ba. An ce akwai wani nau'i da ke shi ma na tauna cingam su matan, wanda shi ma an san suke irin wannan abun. To duk dai wani abun da mace za ta yi wanda zai sanar da cewa ga ta nan ta taho, namiji gane cewa ita ce, to Allah ya haramta yin wannan abu.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ya kuma mu'mine, ku tuba zuwa Allah baki ɗayan ku don ku samu rabauta. Ubangiji, muna tuba zuwa gare ka. Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Ku auri zaurawa daga cikinku da managarta daga cikinku na muminai, daga waɗanda suke bayanku ko kuma abin da hannunku ya mallaka, in sun kasance 'ya'ya ne ko kuma wato mawadata mabukata ne, sannan Allah zai wadata su daga fifikonsa.
والله واسع عليم.
Allah mai melo ce baiwa ne, masani da wanda ya cancance ta.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Waɗanda ba sa iya samun damar da za su yi aure, to su kame gabarin aikata abin da yake na zina, har dai Allah ya wadata su daga fifikon su samu su yi auren.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Waɗanda suke neman wato ku ɗaura musu fansa, to sai ku rubuta musu daga abin da hannunku ya mallaka na daga bayi, wanda yake ina cikin ƙarƙashin ƙangin motar kuma yake son a faɗa masa abin da zai biya ya sami yancin kansa, to in ya nema a yi masa, in dai kun san akwai alkhairi a cikin wannan. Sannan ku ba su daga cikin dukiyar da Allah ya ba ku, ku taimaka musu a cikin wannan.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردن تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Kada ku dinga tilasa matayen nan naku akan su je su aikata aikin zina in sun so su kame kansu, don ku tura su je su aikata wannan aiki don ku samu wani abu kaɗan na amfanin rayuwar duniya. Kamar da Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula aikinsa kenan, ina da 'yan mata a gidansa wanda yake sa suna zuwa suna wannan aiki na aikin alfasha, suna samu kuɗin suna kawo masa.
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
To duk wanda yake tilasa mata kan su je su yi wannan mummunan aiki, to fa Allah mai gafara ne gare su bayan tilasa da ya musu. In ya matsa musu to za su je su aikata wannan aiki, to Allah zai musu afuwa, shi ko zai kama su da laifin cewa shi sa su yi wannan aikin.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wallahi mun sauka muku da ayoyi bayyanannu, mun sauka muku da misalce misalce na waɗanda suka wuce gabaninku, irin su kisar sayyidina Yusuf alaihi salatu wasalam, labarin na Maryam da irinsu irinsu, da wa'azi ga ma'abota tsoron Ubangiji.
الله نور السماوات والأرض.
Allah ne mai haskaka sammai da ƙasai.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Misalin hasken Ubangiji kamar misalin wato alkuki ne wanda fitila ke cikinsa.
المصباح في زجاجة.
Wannan fitila kuma tana cikin kaskon gilas.
الزجاجة كأنها كوكب دري.
Shi kuma wannan kaskon gilas kai ka ce shi tauraro ne mai ƙarfin haske.
يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
Wanda ake kunno shi daga bishiya a bayo albarka, wata bishiyar zaitun.
لا شرقية ولا غربية.
Ita ba mai sanyi bace ba kuma mai zafi bace.
يكاد زيتها يضيء.
Wanda hasken wannan fitila yana kusa da ya haska kansa.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da wuta ba ta shafe shi ba, yana son ƙoƙarin, yana ƙoƙarin ya haska kansa.
نور على نور.
Haske ne yake bayyana akan haske.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah yana shirya wanda ya ga dama zuwa hasken nan nasa, shine addinin musulunci.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane don ya kusanto da fahimtar su zuwa abin da yake so su gane.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai. Masana suna kwatanta wannan wato tashbihi da Allah yake yi na mishkati da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fuskarsa.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda Allah yake kwatanta wannan fitila da ke cikin alkuki, ga gilas a cikinta, kuma saboda ƙarfin ƙyallin hasken nata, ga wannan zaitun da yake cikinta, ƙarfin hasken nata kamar ta kunna kanta kafin a kunna ta. To sai masana, wasu masana haƙiƙa suke sifanta manzon Allah da wannan sifa cewa da shi Allah yake, shine wanda kana kallon fuskarsa za a gane cewa akwai wata magana a kansa. Kafin ya buɗe baki ya ce maka shi Rasulullahi ne, ko ne ya gaya maka cewa shi Rasulullahi ne, da ka kalli fuskarsa to za ka san cewa akwai wata ajiya Allah a cikinsa, ko bai ce da kai komai ba. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yunbika an khabari. Ko da wasu ayoyi ababen bayyanawa ba su sauka a kansa ba, kana kallon fuskarsa za ka san akwai magana a kansa, sallallahu alaihi wasallam.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Waɗansu mazaje waɗanda Allah ya ba su wannan sifa, cewa su ne waɗanda suke cinikayya, siye da siyarwa, baya shagaltar da su ga wurin ambaton Allah da tsaye da sallah cikin lokatanta, baya shagaltar da su a bisa ba da zakka, suna tsoron Allah, suna tsoron gamuwarsu da Allah a cikin rana wadda zukata da idanuna suke tulu-tulu a cikinta. Wasu waye suke wannan tasbihi a cikin safiya da yammaci? Shine Allah ya ce rijalun, wasu mazaje ne wanda suke ba sa jin tsoron yin, ba sa sakaci da sallah da ciniki a cikin lokacin da ya kamata. Suna zama cikin ɗakunan Ubangiji waɗanda Allah ya izina a ɗauka gininsu, suna ambaton Ubangiji a cikin safiya da yammaci.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Dan Allah ya saka musu kyakkyawan abin da suka aikata, ya ƙara musu daga fifikonsa.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Su kuwa kafirai aikinsu misalin kamar kalweweniya ne wadda ke cikin fako, wanda mai jin kishirwa sai ya dinga zaton cewa kamar ruwa ne.
حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
Wanda har sai idan ya je inda yake zaton ruwan nan ne, sai ga ba komai ba ne, sai ya samu Allah a gabansa, kuma sai ya cika masa hisabinsa.
والله سريع الحساب.
Ce ita kalweweniya wani abu ne wanda yake wato za a gan shi daga nesa sai a ga kamar ruwa ne, wani kyalkyali kyalkyali haka. Karatun namu sai muna yi muna da ɗan yin haƙuri, muna yin fassara Hausa. Hausa ta zama abin tausayi yau. Yanzu da yawa kalmomin da za ka faɗa sai ka ɗauka kowa ya sani, amma sai ga ba san sa Hausa ba. To kalweweniya suna cikin kalmomin da suke na Hausa. Daga za ka iya hango kana cikin, musamman a daji, sai ka ga daga nesa sai ga wani abu kyalkyalin wani abu a kan titi kamar ruwa. Kana matsawa, kana matsawa, sai in ka je gurin sai ga ba ruwan ba ne, sai ga ya koma can gaba kuma. To idan kana bi, kana bi, kana bi, har ma sai ka ɓata. Kamar da malamai suke cewa, man gharrahu sarabu taqatta'at bihil asbab. To wanda kalweweniya ta ruɗe shi, hanya za ta yanke masa. To duk mutane suke cewa ba dan Allah ba, idan alƙiyama ta yi, a inda suke zaton za su samu sakamako gurin Allah, sai sun je su ga ba wannan sakamakon. To sai Allah yake kwatanta su da mutumin da yake kallon kalweweniya, yana ganin in ya je zai sha ruwa, sai ya je sai ga ba ruwa. To haka aikin wanda yake ba dan Allah ba zai kasance ran alƙiyama.
والله سريع الحساب.
Allah mai garajen sakamako ne.
أو كظلمات في بحر لجي.
Ko kuma wato a cikin dufai na wato kogi wanda yake mai tsananin zurfi.
يغشاه موج.
Wanda kumfa take lulluɓe masa.
من فوقه موج.
A samansa kuma ga wata kumfar ta biyu.
من فوقه سحاب.
Bayan kumfa da kumfa kuma ga girgije a samansa.
ظلمات بعضها فوق بعض.
Dufai ne shashin su akan shashi, ga duhun kumfa, ga duhun kumfa, ga duhun dare, ga duhun hadari.
إذا أخرج يده لم يكد يراها.
Wanda idan mutum ya fito da hannunsa saboda wannan dufan, ba ma zai iya kusa da ya ga hannun nasa ba.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wanda da Allah bai sanya masa haske ba, to ba zai iya samun hasken da zai shirye da shi ba.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Ai ka san Allah ne sarkin da yake tasbihi Wanda duk abin da ke sammai da ƙasai yake tasbihi a gare shi, haka ma tsuntsaye take tasbihi a gare shi a halin da suke sahu sahu da fukafukansu a sama.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kowanne daga cikin tsuntsayen nan Allah ya san tasbihin da yake masa, ya kuma san wato irin sallar da yake masa.
والله عليم بما يفعلون.
Allah masani ne da abin da bayansa ke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata zuwa Ubangiji.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Ai ka san Allah ne sarkin da yake koro wato girgije a hankali a hankali, sannan sai ya dinga tattara, yana tattara wuri ɗaya, yana haɗa ƙarfinsa, yana haɗa yawansa, sannan sai ya sanya su kuma wani akan wani, sai kawai bayan ya gama shirshira shi sai ga ruwa yana fitowa daga tsakinsa, irin yadda za a ga ruwan shayin da yana sauka, haka ruwan sama yake sauka.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Kuma Allah yana saukar da wato kankara daga cikin sama, ta sauka sai ya samu wanda ya ga dama da ita, kuma ya kawar da ita ga barin wanda ya ga dama. Kuma a bisa in ana so ma tawili wannan ayar ma ta karanta, a karanta ta ba a fassara ta ba da wani tawili ba. Ina saukar da dutse daga sama, in ka ce kankara ka yi tawili, an ce kuma min jibalin din wato duwatsu, ya saukar da su daga sama ya samu wanda yake so da su. In an ce kankara ce, to Allah ya ce min baradin, da kankara kenan. In kuma an ce duwatsun ne, to yana saukar da duwatsun. Mun taɓa ba da isar a shekarar wato 216 a ƙasar Turkiya, a wani gari ana ce masa Sainuba a cikin Turkiya. Ruwan dutse aka dinga yi, mutane suna zama lafiya kalau kamar sun ga hadari ya tashi a sama, bai kirin kawai sai aka dinga ruwan duwatsu. Aka samu lokaci kuma mai tsawo kusan kimanin awa guda ana yi, amma dai Allah yake bai kashe kowa ba. Eh, to ba abin da Allah bai iya ba.
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Da walƙiyar haskensa tana kusa ta fyauce idanduna.
يقلب الله الليل والنهار.
Allah yana jujjuya dare da rana.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Wallahi akwai izinace izinace ga ma'abota hankula cikin wannan.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ne sarkin da ya halicci kowace dabba daga ruwa, saboda haka ba dabbar da ba ta da buƙatuwa zuwa ruwa.
فمنهم من
Kuma da ruwan aka halicce ta, duk wani abin da yake motsi da ruwa aka halicce shi. Eh, kuma ina da buƙatuwa zuwa ruwa. A nan akwai wani abin mamaki da ya faru. Akwai wato wata halitta da Allah ya yi ta, suna kiransa wato alharbu'u. Sunan halitta kenan. Yana kama da ɓera, kuma wato ƙafafuwansa kamar kangaru, na gaban yan mutsi-mutsi haka, na baya kuma manya-manya dogwaye. To ita wannan dabba wato tana da ban mamaki da gaske. Ga abin da Allah yake faɗa. Ita kuma sai Allah ya yi ta ba ta da buƙatar ruwa. Tana nan a wata ƙasa, a wani gari da ake kiransa wai a cikin wata sahara ce ta Amerika. Suna ko indada sai ta da indada. Wata sahara ce a Amerika. To a nan suka samu wannan ƙwaron. Shi kuma baya buƙatar ruwa. To Allah subhanahu wataala yana cewa da mu wato ba wata dabba da ba ta da buƙatar zuwa ruwa. To kuma shi da suka same shi sai suka ga idan aka ba shi ruwa ma, ana ba shi ruwa sai ya mutu. Ina shan ruwa to mutuwa zai ranar, ba zai rayu ba. Sai aka fara murna, gashi an samu wani abu wanda yake zai karyata Alƙur'ani. Eh, suna ta murna, suna ta murna, suna ta murna. Allah ya ce wato ba wata dabba da ba ta da buƙatuwa zuwa ruwa, kuma daga cikin ruwan yayi komai. Amma ga wata dabba an same ta, ita kuma ba ta da buƙatar ruwan, ba in aka ba ta ruwan da ƙarfi ma mutuwa take. Suka fara murna, suna murna. To sai wasu daga ciki suka ce, to ai kar ku yi saurin yanke hukunci, ya kamata ku je ku bincike akai. Aka ɗauki wannan dabba aka tafi da ta wajen bincike. Da aka fara gwaje-gwajen da ake a kanta, sai aka samu wato a cikin ƙirar da Allah ya mata, a cikin ƙasusuwanta da kuma aljihazu tanaffusi nata, inda numfashinta yake fita a cikin cikinta, to akwai wata ƙwaya wadda a cikin wannan saharar Take samu tana ci. Ita wannan ƙwayar busasshiya ce, ba wani abu na ruwa a cikinta. Amma a cikin wannan ƙwayar akwai hydrogen a ciki. Shi ko hydrogen ai an san da yawa ana amfani da shi wajen samar da ruwa. To wannan ƙwayar da take busasshiya ba wani abu na danshi a ci, amma akwai hydrogen a cikinta. Saboda haka ita wannan ƙwarin ita yake ci. To da ya ci wannan ƙwayar, in ta shiga cikin cikinsa, to kuma numfashin da yake yi sai ya samu masa da ruwa a cikin cikinsa. Ashe kenan abin da Allah ya masa, wato masana'antar ruwan Allah ya masa a cikin cikinsa. An masa masana'anta ta ruwa a cikin cikinsa, don haka baya da buƙatar ruwan waje. Da suka je suke bincike, sai aka samu wannan shine abin da Allah ya masa. To saboda haka sai murna ta koma ciki, sai zama abin da Allah ya faɗa irin dai shine. Ba wani dabbar da ba ta da buƙatu a zuwa ruwa. Har yanzu kuma dabba tana nan, ina da hotonta haka, za a ganta kamar bera, kamar kuma tana kama da bera, tana kama da zomo, tana kama da kangaru. Duk abin da Allah ya faɗa kullum, wato bincike binciken zamani ƙara tabbatar da gaskiya Alƙur'ani suke.
فمنهم من يمشي على بطنه.
Daga cikin dabbobi akwai wanda yake tafiya akan cikin cikinsa, haka Allah ya halicce shi, kamar misalin macizai, kamar su kadangaru.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Akwai mai tafiya kuma kan kafafuwa guda biyu, kamar su zakara, kamar kaji da sauran irinsu.
ومنهم من يمشي على أربع.
Akwai mai tafiya kan kafafuwa guda huɗu, kamar dawaki, kamar tumaki da sauransu.
يخلق الله ما يشاء.
Allah kuma yana halitta abin da ya ga dama.
إن الله
Wani abin wata aljama, wata hikaya kwanan nan a Pakistan, sai na gaba da wani malami, sai ke cewa wai shi ya yanke shawarar ba zai hau abin da muke cewa da shi a nan, ana ce masa keke napep ko, amma nan muna cewa da shi daidaita sahu. Sai ce ai shi ba zai hau daidaita sahu ba. Me yasa ba za ka hau daidaita sahu? Sai ce ai saboda Allah ya faɗi halittun da yake yi, ya ce minhum man yamshi ala rijlaini, akwai mai tafiya akan kafafuwa guda biyu, wa minhum man yamshi ala arba'in, akwai mai tafiya akan kafafuwa guda huɗu. Sai ce amma shi bai ji inda Allah ya ce ya halicci wani abin da ke tafiya akan kafafuwa guda uku ba. Saboda haka shi baya hawansa kuma ba zai hau ba. Sai na ce masa, a to baka ji kuma a ƙarshe mai Allah yake cewa? Ya khluqu Allahu ma yasha'u. To ai ma yasha'u, ai mai uku ita ma ta shiga ciki ko? Ta amma ni ba ruwa na, kar ka ce kada ce na kashe wani da sahu, ba ruwa na da ni da sahu, ban ƙi kowa ya hau abun hawansu ba.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai, ya ga dama sai mai tafiya akan kafa ɗaya ma. Yanzu yana macijin da ake faɗa yana kafafuwansa suke, amma ga shi na tafiyar ai.
لقد أنزلنا آيات مبينات.
Lalle mun saukar da ayoyi ababen bayyana ma'anonin su.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah na shirya da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sa madaidaici.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك.
Suna cewa sun ba da gaskiya da Allah da manzansa, amma sai ka samu yanki daga cikin su sun warware wannan alƙawarin nasu.
وما أولئك بالمؤمنين.
Wayannan su ba mu'minai ne su ba a ilimin Ubangiji.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
In an kira su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya hukunci tsakaninsu da gaskiya, sai ya ga wani yanki daga cikin su suna bujirewa.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
In ko sun kasance suna da haƙƙi cikin wannan, sai su dinga zuwa suna sauri zuwa gare shi.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله.
Shin munafunci ne a cikin zuciyarsu, ko suna kokonto ne cikin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna tsoron Allah zai zalunce su ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
بل أولئك هم الظالمون.
Wadda waɗannan su ne azzalumai.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Wallahi faɗin muminai idan an kira su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya hukunci tsakaninsu shine su dinga cewa mun ji abin da ka faɗa, sannan mun yi biyayya gare ka.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne marabauta.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wanda yake bin Allah da manzansa, yake tsoron Ubangiji, sannan yake kaucewa ga barin sabawa Allah, waɗannan su ne ainihin marabauta da aljanna.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwansu akan cewa wallahi in ka umarce su Zuwa fita yaƙi za su fita zuwa gare shi.
قل لا تقسموا.
Ce ne ku daina rantsuwar ƙarya.
طاعة معروفة.
Da'a, biyayya gare ku da kuma aiki sananne shi ya fi alkhairi daga rantsuwar ƙarya.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ce ne ku bi Allah, ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Hakika abin da aka ɗora masa na yadda aike shi ne ke gare shi, kuma abin da aka ɗora muku na biyayya gare shi shi ke gare ku.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Amma wallahi idan kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za ku shirya.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai da ake bayyananne.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Allah ya alƙawarta waɗanda suka ba da gaskiya daga cikinku suka aiki managarta cewa zai halifantar da su a doron ƙasa, sannan kuma irin yadda ya halifantar da waɗanda suke gabaninsu, sannan kuma zai taimaki addinin nan nasu wanda Allah ya yi da shi a cikin doron ƙasa.
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Kuma zai musanya musu da aminci bayan tsoronsu.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Su ta bauta gare ni da Allah, kada su dinga shirkanta komai da ni.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wanda ya kafirce bayan wannan alƙawari, waɗannan su ne ainihin fasikai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ku bi Allah, ku ba da zakka, ku biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don ku samu rahamar Ubangiji.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار.
Kada ku yi zaton kafirai za su iya tserewa Allah a doron ƙasa, wuta ce makomarsu.
ولبئس المصير.
Da makoma wuta gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, lalle abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi su dinga neman izininku, wato da kuma waɗanda wato ba su kai matsayin mafarki ba, su dinga neman izininku in za su shiga a gare ku cikin lokutan nan guda uku, shine kafin sallar alfajir da kuma sanda kuke ajiye kayanku bayan sallar azhar, wato lokacin garjin rana kenan, da kuma bayan sallar isha.
ثلاث عورات لكم.
Wayannan lokatai guda uku ne wanda kun saba kukan cire kayayyakinku kuma ku bayyana al'aurarku a cikinsu.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Amma babu laifi su shigo gare ku ba tare da neman izini ba, ko a gare su ko a gare ku, in ba a cikin waɗannan lokatan ba.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Ai ku dukkaninku masu kewayawa ne cikin junanku saboda hidima, shashin ku na shiga cikin shashi ko da yaushe.
كذلك يبين الله لكم الآيات.
Idan haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da lamarin halittarsa, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare su.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Idan ƙananan yara kuma daga cikinku sun balaga, sun kai matsayin mafarki, to su dinga neman izini a cikin dukkanin lokacin, irin yadda waɗanda ke gabanin su ma suka dinga neman izinin.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Ubangiji masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
والقواعد من النساء اللاتي والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Wanda suke zaunannu daga cikin mataye, zaunannu daga mataye su ne waɗanda suke ba sa kwaɗayin samun aure. To wannan babu laifi, wato su shiga, babu laifi su ajiye kayayyakinsu, mayafansu, gabaran wuyansu da kuma wato kawukansu, ba sana masu bayyana adansu ba, wanda ke sun tsufa tukub, ba wani abu na sha'awa da suke da shi, ba wani abu na sha'awa da ake da shi a kansu.
وأن يستعففن خير لهن.
Amma fa duk da haka, duk da cewa su zaunannin ne, sun tsufa din, ba su da sha'awa, ba da sha'awa su, to dai su kame gabaran hakan shi ya fi alkhairi gare su.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masanin abin da ake aikatawa.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi a cikin ciyayya, a haɗu a ci abinci tare, misalin makaho da kuma wanda yake wato gurgu da kuma wanda yake mara lafiya.
A cikin muwakala shine ciyayya, a haɗa a ci abinci tare.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Haka babu laifi a gare ku ku haɗu ku yi ciyayya, ku ci abinci tare a cikin ɗakunanku, ko kuma biyuti aba'ikum, ɗakunan nan na iyayenku maza, aw biyuti ummahatikum, ko ɗakuna na iyayenku mata, ku haɗu ku yi ciyayya a ciki, aw biyuti ikhwanikum, ko ɗakuna na ƴan uwanku maza, aw biyuti akhawatikum, ko ƴan uwanku mata, ku haɗu ku ci abinci a ɗakunansu, aw biyuti amamikum, ko ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan nan na baffanninku maza, aw biyuti ammatikum, ko kuma wato ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakuna na wato abin da muke ake cewa da su da Hausa ya gwalgwal ko ƴan uwan iyaye mata kenan, aw biyuti akhwalikum, ko kuma ƴan ɗakunan kawunnanku, aw biyuti khalatikum, ko ɗakunan yakumbobinku, ƴan uwan iyayenku maza, aw ma malakat aymanikum, ko abin da wato aymanikum, abin da hannunku ya mallaka na kuyangi, shi ma ba laifi ku haɗu ku yi ciyayya a ciki, ko abokanku ku haɗu ku yi ciyayya a cikin ɗakunansu.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Ko ba laifi kun ga dama ku zo ku haɗu ku ci abinci ku yi ciyayya gaba ɗaya, ko ku ci daban-daban, duk ba wani zafi a ciki.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Wannan ta sauka ne akan wanda ya takura wa kansa, ce shi ba zai ci abinci ba shi kaɗai. Idan ya shigo ma in ya fito da abincin, in bai samu wanda zai ci abincin da shi ba, sai ya fasa cin abincin. Allah ya ce ba fa wani zafi akan wannan, ko ka ci kai kaɗai, ko ka ci a gidan can ko gidan can ko gidan can ko gidan, duk ɗaya ne. Eh, na'am.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Ba laifi gare ku ku ci abinci ku haɗu ku ci gaba ɗaya, ko ku ci daban-daban, kowa ya ci abincinsa shi kaɗai.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Idan za ku shiga gidaje, to ku sallama a bisa kawukanku, ko da gidajenku ne ba kowa a ciki, za ka ce gidanka ba kowa a ciki, ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Eh, to wannan gaisuwa ce daga Allah subhanahu wataala bai yi albarka, kuma gaisuwa ce wadda ana ba da sakamakon lada a kanta.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Irin haka Allah yake bayanin ayoyinsa don ku dinga hankaltar ma'anonin su.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Lalle mumine na gaskiya su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah da manzansa, in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani lamari wanda ya haɗa su da shi kamar huɗu ba, to ba sa tafiya su bashi in ba da uzuri ba, sai sun nemi izinin sa tukunna.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Wallahi masu neman izininka su ne waɗanda suke ba da gaskiya da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
In sun nemi izininka ya sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'aninsu, to kai izini ga wanda ka ga dama daga cikinsu.
واستغفر لهم الله.
Kuma duk wanda kai masa izini ka ce to je kai ne maka izini kuma gafarallahu laka, Allah ya maka gafara.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Ya kuma mu ne kar ku yadda ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku irin kiran da kuke wa junanku. Kada in kun zo kiransa ku dinga daga sauti kuna cewa da shi ya ku kama wannan goron sunan nasa, sai dai ku kira shi da ya nabiyallahi, ya rasulullahi, ya habiballahi. Kuma za ku kira ku yana a cikin taushi da ƙasa ƙasa da murya, kar ku daga sauti ku kama wannan gwarzon sunan nasa.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Kuma wallahi Allah ya san waɗanda suke zare jiki daga cikin ku a hankali a hankali lokacin da ake huɗu ba suna fita ba tare da neman izini ba.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Waɗanda suke saba wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ji tsoron kada bala'i ya same su ko kuma azaba ta same su mai tsananin raɗaɗi a ranar lahira.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, duk abin da ke sammai da gaske na Ubangiji ne mallakar su da halittar su da bautar su.
قد يعلم ما أنتم عليه.
Wallahi Allah ya san abin da kuke kansa ya ku mukallafai waɗanda aka ɗora muku yin aiki.
ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
A ran da ake mai da su zuwa gare shi, a ran nan zai labarta musu da abin da suka aikata.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.